Masu kallonmu da sauraronmu, a ci gaba da kawo muku hira ta musamman, a ci gaba da tattaunawa tare da masana kuma wayanda suka ba da gudunmawarsu a tafiyar His Excellency Dr. Lawal Dare, Alhaji Habibu Balarabe Muhammad Gusau, kuma Executive Secretary, Zamfara State Zakat and Endowment Board. Ranka ya muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Kasancewar ranka ya kana ɗaya daga cikin wayanda suka ba da gudunmawa na kafo wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Lawal Dare. Kuma yanzu ka samu kanka a matsayin Executive Secretary na wannan hukuma. Ranka ya za mu so mu san cewa wani irin ci gaba aka samu tun daga shiga ofis ɗinka zuwa yanzu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. Ita gwamnati dama abu ne wanda yake al'umma su za su zauna da kansu su yi tunanin wanda ya kamata ya jagorance su, wanda yake shi ake kira dama demokuraɗiyya. Al'ummar jihar Zamfara sun yi tunani kuma sun jajirce ga cewa suna neman canji na yadda ake mulkarsu da yadda ake tafiyar da abubuwa cikin faɗin jihar Zamfara. Suka yi shawara da junansu kuma suka dogara ga Allah, Allah ya taimake su, suka zaɓi wannan jajirtaccen goron a jagora na Zamfara wanda yake shine Dauda Lawal don ya kawo musu canje-canje na abubuwa masu ma'ana cikin faɗin wannan jiha tamu, tun daga matsalar tsaro, ci gaba na ayyuka da ake yi na raya birni da karkara, da kuma kawo ayyukan yi ga matasa, da kuma abubuwan da suka kamata na yau da kullum, wanda yake alhamdulillahi mutanen jihar Zamfara sun ga cewa ba su yi zaɓen tumun dare ba, abubuwa na nan sun fara gudana yadda ya kamata, alhamdulillahi.
Ranka yaɗe, za mu san kacokan aikin wannan hukuma, kasancewar tun da ni shigo nake ganin mabukata suna shigowa kuma kana sauraron su, menene sirrin?
Ita gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin wannan gwamna namu Dauda Lawal, dama yana daga cikin ƙudurorinta na ta share ma al'ummar jihar Zamfara kukansu da suke yi na abubuwan da suke damunsu na yau da kullum. Duba da haka ne ya kula da cewa akwai ita wannan hukuma ta zakka da waƙafi, kuma ya yi shawara da ce da sauran waɗanda yake gudanar da mulki da su na zai kawo ni da kuma jajirtaccen malami Sheikh Ahmad Umar Kanoma don mu jagoranci wannan hukuma ta zakka da waƙafi. Dama aikin ta ne ta ba da gudunmuwa ga mabukata da masu ƙaramin hali da mutanen da yake uzurinsu ya ƙare suna cikin tafiya, da mutumin da yake ana lallashin shi ko ya ci gaba da addini ko kuma ya ma shigo cikin addinin musulunci, da sauran ɗaiɗaikun sinfi takwas da Allah Ubangiji ya ce a karɓi zakka hannun mutane, sannan a karɓi waƙafi hannun masu hali saboda a taimaki wannan al'umma. Wannan shine abin da gwamna ya kawo mu muyi, kuma wannan shine abin da kaga muna gudanarwa kusan kullun dare da rana, taimakon al'umma, share musu hawaye, masu neman abinci, masu neman magani na rashin lafiya, da masu neman abubuwan da za su tafiyar da rayuwarsu, da kuma 'yan gudun hijira waɗanda wannan haraka ta rashin tsaro ta kawo suka dawo cikin wannan babban birnin jiha, da kuma sauran masarautu 19 da muke da su faɗin jihar Zamfara. Muna gudanar da wannan gudunmuwa yau da kullum.
Ranka yadda, abu na kusa da ƙarshe, za mu san cewa wannan hukuma ta yi ta zakka da waƙafi ce, kuma ta kacokam ta alaƙa daga abin da kuke samu ne shine kuke taimaka ma al'umma. A ina kuke samun wannan kuɗaɗe da kuke taimaka ma al'umma?
Dama ita zakka da waƙafi, alhamdulillahi, sanannen abu ne na duk wanda ya mallaki abin da ya kai nisabi na zakka, kuɗi ne ko abinci ko dabbobi, zai fitar da abin da Allah ya hukunta mashi ya fitar na zakka, kuma zai kawo wannan gida. Mu kuma za mu yi tsaye mu ga cewa idan masu fitar da zakkan nan suka kawo, ko kuma abin da gwamnati take karɓa daga hannun 'yan kwangila, za a kawo mana nan, sannan mu kuma za mu tabbatar da cewa mun yi amfani da waɗannan abubuwa da ake kawo mana, mun tafiyar da su cikin taimakon al'umma da kuma taimaka ma mabukata bisa ga lalurorinsu na yau da kullum.
To da ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da kuma kira ga masu hannu da shuni na jihar Zamfara?
Saƙon da nake da shi ga al'ummar jihar Zamfara saƙo ne wanda yake har kullum duk wani ɗan jihar Zamfara yana da irin wannan saƙo ga al'ummar jihar Zamfara, shine mu taimaka ma wannan jajirtaccen gwamna namu da addu'a. Wannan ƙuduri da yake da shi na ganin cewa ya ciyar da wannan jiha tamu gaba, ya mai da ita a saman hayyacinta, ya mai da ita kamar yadda take da ko kuma mahiye, sannan ya mai da ita kamar ɗaya daga cikin jihohin da suka ci gaba da a Najeriya. Mu taimaka mashi da addu'a, mu taimaka mashi da fatan alkhairi, sannan mu kuma mu tsaya mu fahimci abubuwan da za mu yi mu da kanmu waɗanda za su dakatar mana da wannan rashin tsaro, da kuma shawarwarin abubuwan da ya kamata ita ma gwamnati ta yi don ta taimaka mana. Sannan mu ci gaba da addu'a, Allah ya mana jagoranci, Allah ya taimake mu, Allah ya yi ma shi gwamna jagoranci cikin wannan tafiya tashi.
Ranka yadda muna godiya bisa ga lokacin ka da ka bamu, kasancewa akwai ɗimbin ayyuka a gaban ka.
To masha Allah.
Muhimmancin wannan.